A topic, sabon topic ne, mawqifun mushriqatun li a'immatil salafi. Wato wata bijinta ko wasu bijinta masu haske ko masu haskakawa na shugabannin magabata. Wato shi wa'annan manyan magabatan ba duka ba, akwai manya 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 daga cikinsu da akan ɗauko ne yadda ka san wata tuta ko wani dutse a bayyana shi saboda mutane su koyi da shi. To wannan shine daga cikin wa'annan wani matsayi nasu na bijinta. Mawaqif wani matsayi ne a za a ce ainihin na bijinta mushrika, wanda tunda yana haska kowa ya gan shi, na imaman salafawa. To daga cikin waɗannan masu irin wannan bijinta ga wannan Imam al-imamu Ibn Aqil al-Hanbali. Allah ya ji kanshi.
Amin.
Ne. Eh, wannan tunda a irin wannan na malanta ne. Akwai inda za ka samu Imam shugaban ƙasa ake nufi kai tsaye. Akwai inda za ka samu Imam na jagoranci ne a fagen ilimin addini. Domin shi ko da Imamu na masallaci ya samu wannan ne ta wajen wannan, tunda duk Imamu ina karantar da jama'a. Tunda ba a Imamu jahili. Ya ƙolo inni la yahillu li an udi sa'atan min umri. Haka ya kamata mutane su kasance. Hatta idza ta'attala lisani an mudhakaratin aw munazaratin wa basari an mutala'atin a'amaltu fikri fi hali rahatin wa ana muntarihun. Na rasa shimfiɗan da zan yi wa karatun ma. Farko dai abin da ya kamata a sa a gaba shine mutum ya daina asarar lokacinsa. Duk wani basalafe inda ya gaskiya ne to bai kamata ya asarar lokacinsa ba, saboda imaman salafawa ba su asarar lokaci. Sannan a sarƙa mu da wata huɗuba da aka yi daga cikin naƙasa ko tangarɗa da takan samu masu himma guda uku. Na ɗaya, in mutum zai abunsa rashin du'a'i. Na biyu, rashin tsari. To mu je a rashin tsari ko kawo shi wajen na ƙarshe, asarar lokaci, rashin kiyaye lokaci. Ya wajaba duk inda kake kake asarar lokacin. Jama'a, hatta gaishe-gaishe yana da kyau mu rage ɓata lokaci. In za ka ga mutum ka taƙaita kalmomi, wai ka tsaya ka dinga tsara magana, ka dinga tsara bai sa a yi ma abun da ba a da ya yi ma. In ka taso da magana zo da ita direct, kaza kaza, musamman kana magana da wanda ke da shugul a gabansa. Ai ko shugabanni haka ba a musu dogon surutu. Na zo ne kaza kaza kaza, in mai yiwa ne a ce ma zai yi, in bai yiwa a ce maka a ƙyale, in ko ba na ce maka to ba komai ka dawo lokaci kaza. Amma ka zauna kana wata shimfiɗa wata dubara, to ai idan ma mai ƙoƙara ne daga nan ya gano cutar shi za ka yi. Duk mai son yi ma shimfiɗa cutar kai ke son yi. Yana son ya shirya ka ya tsara ka domin ya maka abin da zai tura ka ne kawai. Har ka ba shi abin da ba ka yi ba, abin da ba hakkinsa ba. Fito da magana gaskiyar ta kar ka aje ta. To wannan ya shigo ne da shi haka. Na shigo da shi ne amma ba cikin karatun dai. Yana cewa yana ba da labarin rayuwarsa. Inni la yahillu li. Shi ya ɗora wa kansa. Yace bai halatta a gare ni kwata-kwata an udi sa'a min umri, in yi asaran awa na rayuwa. Awa. Wannan ka je ka gaya masa ɗaurin aure. Da ka je ɗaurin aurenka. Irin wannan ka ce masa za a zo gidansa ɗaurin aure. Zai ina da sha'ani zai aurar da yarsa. Abu da aurensa kawai ke ce ina zaune zai je ce to yau na aurarwa da ƴatawa ne, kai na baka ƴata. Saboda kana yake.
Na karɓa sai an gama. Kawo sadaki kaza. An gama. A ɗora a cikin karatu, karatu ma bai wuce a karatu bai wuce minti 3 an gama. Sai dai waɗanda ake magana da su sun san kansu. Duka rayuwarsu jit ne, ba wasa a ciki, ba yaudara a ciki, abinda yake faɗa maka a bakinsa haka yake. In ce maka a'a, shi kana gama. A'a ne, karka ji kana a'a, eh, haƙuri, minti kaɗan ne, eh, kaɗan. Wannan kana ɓata mutane lokaci. Kawai an ce ma a'a. In ma za ka tambaya da to zai yiwu ko ba zai yiwu ba kwata-kwata in san wannan a'a. In bai ce ƙwarai kai haƙuri kawai. In ko zai ce ka dawo lokaci kaza. Shi kenan mu dana a yi kan mu asarar lokaci. Yana cewa sam sam shi la yahillu li an tudayyi asa'a min umri. Hatta idza ta'attala lisani, har harshe na in ya kasa magana. An muzakaratin, daga muzakara. Tunda mai muzakara bili ta tafai ko muzakara da ka. Kuma muzakara karantawa ake. Ana ta tai na ji na gaji. Au munazara, ko munazara tsakanin da abokin karatu na. Wa basari, ido na ya kasa an mutala'a daga kallo. Idan harshe ya gagara ka gaji da yawa bakin ka yana nan, sai ka koma qira'a samita. Yara suka ce karatun laburare. Idan kana juya takarda. Zan yi amfani da wannan. Sanin wa basari wa munazara wa basari an mutala'a, ido na ya kasa daga mutala'a, a amaltu fikri, sai amfani da tunanina. Fi hali rahati, lokacin da nake hutawa, wa ana muntarihu. Idan ka kwanta a inda ka kwanta, to shikenan zuciyarka za ta shirya, zan yi kaza, zan yi kaza, na shirya kaza, kaga kaza ya kamata a yi shi, kaga daga na ɗauki kaza, sai ka koma sai ka fitar da abin da za ka, kana gama ka je ka rubuta shi. Ina rubutu ne, inda ake ne kama gamawa daga kana tashi daga inda ka sai ka je ka faɗa wa aikin ka. Kana gama, kaga lokacin da za ka samu damar tunanin yayin da ka kwanta. Ko shawara aka neme ka, ka je masa me za ka yi, zan yi kaza, to shi kenan je ba ni shawara ce je ka sai gobe. To yayin da ka kwanta ɗin nan shine za ka kallo masa kaza, ka kallo wani fa yana tambaya ta kaza, ka ko zai yi kaza, ka ko zai yi kaza, ka ai gaba ɗaya ban ga komai ba, gobe na dace wallahi wani ban gano komai ba. Saboda kana nemi taimakon Allah ka aikata shi, ko ka nemi wani baka shawara, ban sani ba. Har kwanciya in ka kwanta kwanciya ya zama kwanciyarka nazari kake a kwanciyarka. To ai in baka mai da hankali ba kayan nazarin shaitan. Shin da dama in za a kwanta bacci ba akwai wani kiɗa na kwanciyar bacci ba? Wani TV yake kallo? Tunda abun kashe wani hannun shi. Ina daga kwance ku sai danna danna shiga tasha kaza, ya matsa ya shiga tasha kaza, ya matsa ya shiga tasha kaza, daga nan ya bari a hannunsa nan zai ƙara volume, nan zai rage volume ɗin, a nan zai canza kaza. Ina daga kwanciya bacci ya ɗauke shi, in bacci ya ɗauke shi tashi ana yu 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 yu, abun ya dame shi kawai sai kashe gaba ɗaya. Ka duba inda ƙwaƙwalwa ta tafi aiki shaiɗan. Maimakon mutum ne ya kasance haka, in ma kai karatu za ka sa a fikirar kwakwalwanka za ka yi amfani da shi in ka kwanta bacci nan ne za ka shirya abin da za ka shirya. In ka tashi da safe sai aiki da abin kawo. Fala an hadu illa wa qad khatara li ma astaruhu. Ban tashi daga inda na kwanta face ma astaye wa qad khatara ma astaruhu li. Abinda zan rubuta ina ya faɗo min sharhin wani hadisi da zan yi, ko tafsirin wata aya da zan yi, ko tunanin matsala kaza, ko a ina zan same ta. Ina daga kwanci ɗin nan zan tuna abin da zan tuna. Har kwanciya, saboda kada kai asarar lokaci. Ai ba banza ba suke iya karanta Qur'ani a rana ɗaya. Ai ba banza ba a ce mutum ya karanta littafi juzu'i kaza ya masa taliki. Wa inni la ajidu min hirsi.
Aka gwamna ya ce suna bijinta a fagen ilimi. Wa inni la ajidu min hirsi, ina samu daga cikin kwaɗayina alal ilmi, neman kwaɗayin ilimi da nake, wa ana fi umri 80, ina ɗan shekara 80, ashaddu mimma kuntu ajiduhu wa ana Ibnu 20 sana. Yara, kai wannan ba da ku ne ba, ku yi shiru kawai, tsofaffi.
Sai mu tsoho kenan.
Mu ne?
Mu tsoho kenan.
Muka ai ba maganan tsufa, ai tsufan ka ɗan shekara 80, amma ina son karatu sama da ɗan shekara 20.
Shi ne.
Kaga mutane da mai suka ce mun yi girma.
Mm.
Go? Mu ma da goyon da muke kaman kuma mun yi ta wannan guje-guje muna neman ilimi, amma yanzu girma ya zo. Akwai wanda fa girma zai daina karantarwa, girma ya zo, in dai Bahaushe ne. Maimakon yayin da ka tsufa nan kake da tataccen ilimi. Yayin da ka tsufa da kana ƙarya, amma yanzu ka daina ƙarya. Tun da kana dab da mutuwa. Mutuwa ko yau ko gobe. In kana ganganci lokacin ka daina ganganci, duk abun da za ka faɗa wa mutum kana faɗa masa ne wanda yadda za ka sadu da Allah. Ka samu akan kare makona, kuma a lokacin ka daina karantarwa. Barnantana likitocinmu. Shi kuma gatan da zai wa malami, ka riƙe magana, ka riƙe shiga jama'a sai ka warke. Kana buƙatan hutu. Dama can huce ke. Kana zuwa abin da ya fita za su ce maka kana buƙatan hutu. Daga nan jikinka kana cikin wahala, kana da buƙatan hutu, ka ci abinci ka kwanta sai ka warke. Ce subhanallah. In ka je ka daka tashi sai ka halaka. Ne sai ka halaka. Ai ta bakin wata ne da aka ce mata ainihin ki rage nafila, ta ce wallahi muddin kafata za ta ɗauke ni zan yi nafila. Muddin gaɓaɓuwa na za su ɗauke ni to zan yi nafila. Ka banne in bautata wa Ubangiji na, gasa za ni. Zan shiga gasa gobe kiyama. To hisa nake training, gobe za mu zuba. Ba Allah ne ce mai gasa ba?
Mm.
Fal yatasabaqal mutasabiqun wal yatanafasul mutanafisun. Saboda haka nan ya ce wurin Umar sabiqu ila magfiratin. Ha, to ai sai mu yi gasa kuwa. Ka ai saukar Qur'ani sau a rana ɗaya, to ni zan ƙara a ce da ni da zan iya, ni zan ƙara izifi 20 in zama mai 80. Kai mai 60 ne, to ni mai 80. To ana haka sai an samu mai 120. Shafi ba mai 120 ne ba. Da daddare ɗaya da rana ɗaya da daddare ɗaya a watan Ramadana. To wannan maimakon ka ce ya matsa wa kansa, maimakon ka ce ba zai yi ba, to jarraba mana ka gani. Saboda kai kana da wurin hirarka. Sai dai ka ce bari ka nemo hadisin da ba zai halatta ba, to bai halatta ba in kai ma baka da lada. Subhanallah, kai ke ba da lada. In ma kai malami ne ka ce to shikenan ni kai ka saba da Usmanu dan Affana, ku rabu da Usmanu a yi ma biyayya. Usmanu ya yi kuskure amma kai kana yi daidai. Ka fara wannan wazin. Mu kuma san yadda za mu yi da ya fi mana sauƙi ai mu gane ka da kyau. Maimakon ka ce Usmanu dan Affanu bai daidai ba, ka ce to Usmanu ya yi kuskure kai kuma ka yi daidai, kai ka gano. Umar ya yi kuskure amma kai ka yi daidai. To haka bayan Allah nan kwaɗai neman ilimin nan dole maganan yanzu ta tashi maganan matasa, tsofaffi ku mu tashi. Dama gashi babu. Mununka, mununka. Ko kuma yara sai kun zo. Sai ƙarshen ta zaka suna ta sassaka suna ta shiga mana gaba. Wannan ya kulle ta nan, wannan ya kulle ta nan, sai haka za mu yi da kai. Ce to mu zuba. Yanzu ne ya kamata ta ƙarƙashin wannan ta in ba komai muka gane wannan a wannan taskiri na wannan ya zama mun samu canji mu koma neman karatun nan gadan gadan katawaikan.
In ka samu wanda za ka ƙarawa, ka ƙara masa. Sannafa kitabal fununi. Wai.
Muna ki.
Wannan fa shine bijimin gaske. Ya ce bijimta daga cike ya yi littafi sunansa littafin ilimomi. Allazi hawa ala mu'zamil ulumi, wanda ya tattara mafi yawan ilimomi min hadithin wa fiqhin wa usulil fiqhi wa tafsiri wa tarikh. In ana bakan damiya, to wannan ita ce bakan damiya. To littafin in yana duniya ma ina wacce kwana, ina wacce kwana, to na tabbata zai zama mujalladatu. Wannan an baka ka nemo littafi ko sunan da yawan mujalladodi. Qala adh-dhahabi rahimahullah.
Amin.
Lam yusannif fi dunya akbar min hadha al-kitabi. Lam yusannif ainihin akbar min hadha, ba a yi littafin da ya fi wannan girma ba a duniya. Wannan ko an buga ya fi ƙarfin sa ya yi a wurin talaka. Sai an sai da gida, sai an sai da shanu, ya wuce sa ɗaya, sai dai shago. Sai ka sai da shagonka na miliyan kaza ɗin nan za a iya sayan shi. Tun da kaga Imamu Zahabi ke cewa a duniya ba a yi littafin da ya fi wannan girma ba, alkitabul kitaba. Wannan ko ka saya ka ajiye a ɗaki ka dinga gani. Allah ji kan Malam Umaru yake ce a duk littafi zan saya ko banza a ce wa ‘ya'yana baban ku malami ne. Ce ko ban iya ba bari in saya in ajiye in ta tara su ainihin a ce baban ku malami ne. Nan ko Allah gani ni ban iya su duka. Littafi ya kwalliya ne, sai dai kada ai ƙarya da shi. Ga shi nan na saya amma ban san abin da ke ciki ba. Ina fata Allah ya sanar da ni wani abu na cikin littafi. حدثني من رأى من المجلد الفلاني بعد 400. Shi kansa Imamu Zahabi ne labari aka bashi. Ya cewar ainihin wanda ya bani, wanda ya ga mujalladi na 400 da kaza. Shi ya bani labari 400 da wani abu wanda ya gani. Mujalladi ɗaya gani na 400 da ɗoriya. Wanda bai ta shi ne ba shi labari. To littafin mujalladi nawa ne? Wa ya sani? Da kwatance aka samu wani ne mai kakule-kakule, wato na abin nan ya je ya kakulo ya ga mujalladi na 400 da ɗoriya, shi ne ke ba shi labari. Littafin babba ne, ban ga ƙarshensa ba, amma na ga mujalladi na 400 da ɗoriya. Yara wasa ake, a sake shirye-shirye. Maganan duniyan nan da ake magana sai an yi bal da ita gefe guda, ko kuma a je a yanka ta tukuna, don in ba a yanka ta ba wata ran in an gaji aka kota. Kawai in ka samu kuɗi yanzu littafi ba ɗinki ba, ba wa riga. Ba ka ga abin da ya ce ta isa Abdul Khamisa wa ta isa Abdul Khamila. Ya Allah ka halaka bawan ɗinki da ya samu yan kuɗinsa ɗinki ne. Allah ka halaka bawan katifa, bawan da ya samu yan kuɗinsa gyaran ɗaki zai, a sai kujeru, a sayo kafet, a sayo kaza. Mata sai ku ya fara. Ta isa aka ce, ma'ana ya halaka, ta isa wanta kasa. A asalin ta isa ya faɗi, Allah ka faɗar da shi ta fiska. Ka dubi irin mai farfaɗiya da ke faruwa in yi gaba ɗin nan ke gaba ɗaya da bakinsa sharaf zai je. To shine ta isa. To Allah dubba wan ɗinki da ya samu ‘yan kuɗinsa ɗinki kai masa haka.
Duk bawan da ya samu ‘yan kuɗinsa gyara ɗakinsa. Bai wanda ta samu ‘yan kuɗinta kayan ɗaki, canza kayan ɗaki. Duk shekara a cire wa'annan a zubar, a kawo wasu a zuba. Ko kuma ko kuma ko kuma. Mai irin haka na bai ce wannan bawan ɗinki, bawan kayan ɗaki. To Allah ka har masa haka. Kuma ta isa ɗina ka ce wanta kasa. Inda zai faɗi ɗin nan ta fiska da ya faɗi sai ya mummunan faɗuwa, sai da ya ɗaga sama ya sake hautsunawa. Kamar irin mota ta kan yi haka ko?
Mm.
In ta dungura sai ta ƙara. Kafin nan ta ja jiki. Ban tunaninsa ɗinki. Littafin da zai karanta ba zai iya saye ba. Sai ana koda wancan makarantar da ake ku dinga sayan littafi. Karatun da ake koya muku ba sai kun yi aiki da shi, ku iya shi ake so. Ku iya larabcin da ake koya muku, ku iya fiqhun da ake koya muku, ku iya mantiq ɗin da ake koya muku, ku iya turancin da ake koya muku, ku iya hausan da ake koya muku, ku iya lissafin da ake koya muku. Ku sai littafi, ku bi malaman ku, ku iya su. Duk abin da ake koya muku ɗin nan zai maku amfani a gaba, ko da ba shi ne asali ba, zai muku dan amfani. Kaga an ka iya lissafi, lokacin da aka zaunar da kai za a koya maka gado, zai ma sauƙi. Tunda a tara ne sau ne a kwashe a raba wa mutane sau kaza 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 ya za a raba. A nan har za ka koyi yadda ake raba floti, yadda ake raba kaza, yadda ake kaga zanen taswira da dole dama mai rabon gado ya iya taswira, zanen taswira kashi kaza, faɗi kaza, hekta kaza, menene kaza. To dole mai gado ka iya wannan. Tun dan ka tashi za ka raba gona kai da wannan abun za ka raba. Za a yi wa kaya kima ne far. Daga baki ɗaya su kuɗi sun kama miliyan 80 kaza kaza da kaza da kaza. Shikenan an kwashe wa na mace 1/8, an kwashe wa na uwa ɗaya bisa shi, uwa ɗaya bisa ya'ya guda kaza, wani zakar bisa hadil unsai, duk an gama ga kuɗi an raba. Ta yi ma da kaddarori ne. To a lokacin nan sai ka koma kuma kan kaddara. Kaddara kaza za ta yi kaza, kai kaza za a baka. Kaddara kaza za ta yi kaza, kai kaza za a baka. Kaddara haka lokacin kuna da buƙatar a yanzu ne sai ku koye shi a nan a makaranta, amma ana lissafi ka ɗauke kai bai dame ka ba. Ya dame ka, ya shafe ka, dole ka ne. Za ka zo ka neme shi. Iyaka wancan da larabci ake yi tsohuwar hanya ce, wannan sabuwar hanya ce, amma ba su da bambanci. In kuma ka iya wancan, duk inda ka shiga lissafi kana kallon sa ne kawai. Kuma ku bi malamin ku na lissafi, koya muku lissafi a hankali, ce malam gaskiya darasin nan da kake mana ba ma ganewa. Da haka in akwai wata hanya da za ka ganar da mu, kai kuma mai lissafi kada ka ce yadda ka iya shi ka ce to ko so ka ne ba ku iya ba. Abun na da wahalan ganewa. Kuma in ka kalle su za ka gano illar da ta sa ba sa ganewa. Wa in ma sun ɗauki abun da wuya, to ba za ka iya shi ba. Wa in ma ka raina abun lokacin da aka ce biyu a haɗa da huɗu, a ce biyu a an haɗa da huɗu shida ɗin nan, kai tai musu dariya. Sai an zo ta rana an ce kaza a haɗa da kaza kuma kai kuru kuru. Wancan ɗin wanda aka faɗi ran da aka neme ka kai sai ga yana neman baka wahala. An bar wannan magana. A ina nake? A Hausan ina yana da an gano littafi na 400 da wani abu. Qala Ibn Rajab al-Hanbali.
Mm.
Ai ya kamata yana je yanzu wani bai taɓa tunani ma zai mallaki littafin ba shi ko? Amma ya kamata duk ɗan masallaci na ya kuwa ya ce ne wannan littafi ne ko sai na saye shi. Ya samu nan, ya kamata ka samu wannan.
Salam. Kuma ana samu.
Ina kuɗi? Kan da kuɗi. Nemo za a yi. Ai yanzu irin zamanin nan inda za a matsa da neman za su sace kwamfuta. Galibanin duniya ce gaba da aka daina karatu. Saboda kana kosawa za a yi, kana son abu da za ka sa ka ga ana rububinsa. Yanzu ba ga masu sun da littattafai ba, idan sun daina sun da littattafan sai dai su sayo fikihu. Fikihu.
Ahalari fa kenan. In ka je ka sayo mujalladi kaza mujalladi kaza, nan za ka yi ta jin ɗimi da su, in ji Bahaushe. Ba a saya. Ba a sayi sabon zo da su ba. Amma da ana neman su, ko littafi an hana buga su, za su buga shi, ko illegal za su bugo shi su kawo shi. An yi illegal abu da yake wannan ma ballanta na littafi tuni za su bugo shi. Ka gama Allah ya isa ka ta banza. Za su bugo shi. Duk ma inda aka saka shi, in dai ana neman sa, abin da ya sa ba za su bugo ba, kwara na wannan suke nema. Yan kwarori ne. Don ka kwana tsoron kada ka sa jarinka a ciki, dama jarin kenan ka zo da su a waye gari ka karye. Qala Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah.
Amin.
Wa qala ba'dhum wa huwa 800 mujalladati. Ana da mujalladi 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 800. Wancan da ya gana 400 ne da wani abu. To an ce haka, kaga ba'aduhum ne, ba mamaki kila ma ba su bari ba. Kila nan ya tsaya a na 800. Mujalladi ɗaya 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 zuwa 100. Ai ta 100, ai ta 100, sai sun kai takwas. Littafi ɗaya ne. Ka sa ranka za ka sayo shi. Ka sa ran kawai. Eh?
Da hannu ya rubuta.
Ban ji ba.
Na ce da hannu ya rubuta.
Allah ya maka albarka. Kai tunani ke da hannu ya rubuta, kuma ba ƙofa ba. Da ka ne kawai, aya kaza kaza, hadisi kaza kaza. Karatu ne ban jabu ba. Ba irin furojar ɗin 'yan zamanin nan ba. Ya gama doctorate digiri, amma ya ce faɗo mana littattafan da ka kwafo. In kuma ka ƙi ma suka sa a kwamfuta, ce wannan da littafi kaza ne, wannan da littafi kaza ne, wannan da littafi kaza ne. Shi ko nashi abun min ladunillahi da ka nana. Gashi nan konono ba da kai sunan ba baka riƙe ba. Ga karatu na ya buge ka har baka riƙe da sunan shi konono. Alfununu. Shi ba da zalunci. Da ka sani da baka yi tambayar nan ba. Ai abu yanzu yanzu nan. Na. Ban ji ba? Sharhin Alfiya. Eh?
Ibn Aqil shine mai sharhin Alfiya.
A kana jin bai. Oh, na gane na gaba shi ne ba. Wannan Alhambali. Hey. Mujalladi 80. Yanzu kai a kusa da wannan a ce maka malam ka kalla. An ana Allah ya gafarta wannan da kai. Allah ya gafarta wannan da kai. Amma yanzu an ce maka Allah ya gafarta wannan, ai ka daga ido ka kalla ce a kai malam ne a shi. Ka ga irin wannan, ka san wa'annan irin wannan an ce maka malam, sai dai ka daga ido ka kalle mutum. In kana jin nauyin sa shi kenan, in ko baka jin nauyin sa ka ce to abin isgilanci ya kai ga haka, Allah ya isa. Ni ne ma malam din yau. Saboda tozartar da ni. Malamai sun tafi, malamai kuma na nan a wani kwana. Eh, alfurumu. Allah sarki, ga wani can ma. Baka gani ba a can an ce kalli ma fa kan saman alladhi hawa ala mu'zamil ulumi, majoratin ilmomi. Eh, al hadith. Ka duba hadisi miliyan nawa ne. Fiqh. Fiqh kuma fiqh wanne iri ne? Usulul fiqh. Kaga usulul hadisi na ciki. Usul tafsir, usulul tafsir na ciki. At-tarikh, usulul tarikh na ciki. Kaga dole yawa. Kaga hisa aka ce menene topic din? Mawaqifu mushriqatun li a'immati salafi. Hadha huwa al-imam. Aina ulama al-yawm? Babu ma. Ko kai shuru kai ba malam ne ba ma da zaka ce su su amsa malaman.
Man yaktubu kutayyiban, mai rubuta pamphlet kutayib. Kutayib ko mutum zai rubuta pamphlet, ya rubuta hoton pamphlet ɗin, ya jero su, ya ce a ce masa al'allama, al'alimu, Sharafuddin, alkamilu, ƙarshe zama a sadiku ko a siddiqu. Yaktubu kutayyiban yaqulu laqad asaitu fihi wa sahartu. Kai, na wahala a littafin nan, na hana ido na bacci. Na ga wannan pamphlet ɗin.
Akan waɗancan bayan Allah nan a zamanin su ba tashin hankali, ba hayaniya, ba komai cikin dare da rana duk komai, amma yanzu cikin halin da muke cikin nan hayaniya da fitina da waye duk zai fa mutum ya wannan kuwa.
Na'am. Haka ai hayanan ne muke nema, inda ba don muna neman ta ba, ka duba wata hayaniya ba don mu muka janyo a kanmu ita. Eh? Mu muka janyo a kanmu. Ka duba fa, shi fa yake ba da ko bacci yake yi. Bacci wannan ya kwanta bacci, to ya shirya wani abu ne, mafarkin wani abu da zai in ya tashi kawai ga abin da ya tunani a bacci. Kuma wannan sake tabbatar maka da kai ke rubutu. Kuma waɗannan duk akwai abubuwa dubbanni ba ɗaruruwa ba wanda mu muka ƙaƙara wa kanmu so gashi nan sun zama tsiya a gare mu. Ni abun da nake ce mana, hata auren mu. Ni ina duba ne auren Abdurrahman ibn Auf. Ka duba, baƙo ne fa, hijira yau, amma na bai ba san yayi auren ba. Zai je kasuwa kuma ya dawo ya zo majalisa kuma ije iri kaza, ije iri kaza. Aure bai daga cikin abin da za a zauna ana sanarwa. A samu adalai biyu sun wadatar. In babu adalai sai a kawo cikin masallaci kawai ce, to jama'a, an aurar da wancewa ne. Ku shaida ce kuwa na ji labari, na ji ko an faɗi, na ji ko an faɗi, domin kada a gansu tare a tuhume su. Shi kenan ya wadatar.
Malam, wannan gaskiya ne. Yau a ce za ka aurar da ya ka samu tashin hankali na wata guda.
To Allah ya ma albarka. To kaga wannan musibar ka ma ta kaita kenan ba. A duk da haka a dangi wani sai ya ce maka Allah isa. Ni baka ɗauke ni dangi gaba ko? Wata guda za ka yi kana sanarwa kafin ko kuma rabin watan, sauran rabin watan su watse. A haka sai an abu nan ɗinka. Kai sai an kai ranar da ba za ka kwana gidanka ba. Sai ta kai ranar da ba za ka kwana gidanka ba, kuma nan za ka hana idonka bacci. Wani in ya zo, wata in ta zo, an kuka fara zama, wata in baka kula ta ba daga nan kun kulla. Daga nan bai ta mu wato ba dangi ba ne ba, isa ba a sanar mana ba. Ka shiga ka fita abu, ku bar sharhin haka mun san komai kawai. To ka duba yadda muke asarar lokaci. Malam, nan fa za mu yi sallah, idan muka yi sallah nan muka gama, malam, sai mu yi asaran awa ɗaya. Ni dai nakan yi asaran awa ɗaya na birbituwa. Duka in yi in gama rasa mai na tsira na ciki. Ba Alhaji fito da na gangare ce kai malam, dole ne mu zo wajen ka tun da lokaci ba wani lokaci ka ba mu da muke ganin ka, dole ne mu zo. Ki ce to ya kuri da kwanakin ba ne da na tada fada. Ya ce wai ko ina nan cikin galon su can haka. Yana nan ko? Eh? Yawwa. Cici to yaushe lokacin za a zo ka? Dole lokacin mu ne mu ma. Saboda kada sai da kai haƙuri. Insha Allah sai gara yau ce. To haka. Saboda kana mutum zai kwamfala ya dinga ba da labari, na ci wahala, na yi baƙin ciki, na shiga, na fita, na hana ido na bacci, don haka na fitar da wannan pamphlet. Kuma in yi gama ce Allah ya tsine wanda ya buga min shi, Allah ya tsine wanda ya sayar da shi, ko ina raye ko na mutu sai ya tuntuɓi iyalina, sai ya ba su haƙƙinsu. In ku ba haka ba, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, ɓarawo. Kai kuma nawa ka sata?
Ayoyin da kai hujja da su nawa ka kai gidan manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisan da kai hujja da su nawa ka kai gidan manzon Allah? Littattafan da ka je ka taro din in a me yake da suna a Riyadu Salihina nawa ka kai gidan iyalan Nawawi, su ko nawa ka kai musu? Amma kana na kana Allah ya sawa an satan maka fasaha. Ka biya yayin da kafin ka yi rubutu?
A ta koma kan shi kenan.
Amma na ato za a je lahira gaban Allah. Za a je lahira gaban Allah. Da wani abun ya taso kawai kace to yanzu dai wannan magana mu batta mun je gaban Allah a gani.
Gaskiya.
Famadha yaqulu sahibu 800 mujalladin me 800 me zai ce?
Shi ne ba.
Walahu tasanifun aktharu min hadha. Kuma yana da wasu rubuce-rubuce, wannan littafi ɗaya ne, yana da wasu littattafan. Sai ka so karatu ya kare. Duniya duka fa ci gaban da ake da shi a duniya, in ka bibi, in kana bibiyar tarihi, malam daga hannun musulmai aka koye shi. Mu koyo sai muka zauna tun muna kwalliya da littattafan, yanzu ba a ma kwalliya da littattafan. Wanda suka shiga suka tsamo wurin su za mu je ku koya mana abin da kuka tsamo. Ba ka ake ba. Kamar misalin ne mace ne malalaciya, ka kawo mata masara ta ce to wance ɗauki ki niƙa ki yi tuwo ki ɗan sami ke sa wa mijina, yara ma ki ɗan ba su, ga masara ma ɗaya biki to haka ba muke har a to malam ɗabi'ar mu daga sama har ƙasa haka take. Ba muna da mai ba sai dai a zo a haƙa a ba mu ladan ganin ido. Shugabanninmu ake ba ladan ganin ido. Ga dutse sai dai a haƙa a sarrafa a bawa shugabanninmu ladan ganin ido a wuce da dutse. Ƙarshe in an ƙera abun ma ba mu iya sayan sabo sai dai Belgium. A ina ake samun ƙarfe duniya? Duka inda ake samun ƙarfe Afirka ne. Kuma in ka bibiya duk inda ake samun zinari da wannan ƙarfe na ƙasashen musulmai ne. Nadir ne a ƙasashen inda arna suke, sai dai inda suka kore mu. Ƙasa kaza arna ne, asali musulmai ne. Musulman ne suka sakace har arna suka kora su, suka karɓi mulki. Mu ba ya subhanallah. Sai dai in an haɗa an gama to a ba mu nan da a samu shugaba, sai kaga an sa mutum shugaba ka rasa amfaninsa a cikin shugabanci. Sai kai ko in dai haka shugabanci yake, na fasa magana da zan faɗi.
Kalma.
Na tuno na haɗo mugun abu ne. Haka ake shugabanci a banza, shugabanci banza ne. Shugaba ba kowa zai kwanta bacci kai kana kai. Dubi shugabancin Umar. Duka za a shiga gida in an tashi daga sallah an gama komai, ya fito shi zai duba lafiyar masallaci, ya fito ya shiga yawo yana duba lafiyar gari. In ya gano abin da ya fi ƙarfinsa lokacin zai je kwankwasa wani ƙofa. Shi wani fito, na ga akwai hadari, wani fito, na ga akwai hadari, zo mu je. Ta yanzu kaga ƙwace aka ce kai ne shugaban makaranta, dole ne ka je kafin kowa zai zuwa idonka. A gabanka mai gadi zai yi handin oba da mai gadi. Yaya komai da komai na nan yi handin oba, daga nan ka goma ka zauna leburori su zo a idonka. Makarantar sosai nake magana ba irin taku ba. A gabanka zai abin nan kuma ba za ka tashi ba sai ka tabbatar da kowa ya fita daga makarantar nan. Malamai da ɗalibai. Idonka na kan malamai, idonka na kan ɗalibai, duk wanda yi ba daidai ba alhaki na kanka. Duk inda aka samu na ƙasa alhaki na kanka, anta mas'ulun yawmal qiyamati amam Allah. Shugaban anguwa, shugaban ina ne, shugaban ina ne, na masallaci. Aka baka shugaban masallaci, illahirin abu amanan masallaci da ciki da bai gaba kiɗa na kanka.
Manyan mutane, matan da suke halatta, yara da suke zuwa guje-guje, kaga an kwashe lafiya, butocin masallaci, tabarmin masallaci, marafan masallaci ba a yi ganganci ba an karya, fankokin masallaci ana tafiyar da su yadda ya kamata, ba a buɗe su ba yadda su dinga kaɗawa kaɗawa da fankan lokaci kaza ta gama aiki. Wanda ya buɗe ƙofa ya rufe ta da ƙarfi, ka kira shi aka ga buɗe ka rufe ta da ƙarfi, in gidanka da za ka mata haka. Akwai wanda zai zo kamar wani abun bijinta ne ka to tinkin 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 fa ka buɗe ƙofa ka shiga ciki ka biyo ka gama. Ah, oga ya zo. Ba ƙofar shi ba ne ba. Inda ƙofar shi ce zai ja ta a hankali. Ko gidanka. Inda kana zaune ka za ka bar yara su buɗe ƙofa yadda suke so su rufe yadda yake ba dan da sai gane ƙofa ta karye. Sai a'a, kun dai karya ta. Inda kuna buɗewa yadda shari'a ta ce a hankali ko rufe a hankali, da bata lalace ba, ƙofar kamar da za ta daɗe ba ta karye ba. Da ya daɗe ba ta karya ba. Famfo kafin a ce maka yana zai daɗe bai lalace ba. In dai a zo a babu ruwa a buɗe a ɗebi ruwa a mayar a rufe, za ka yi shekara da famfon ka. Hukumar gidan na kallon ga minista, ga waye, ga menene, duka wannan ba su da amfanin komai. Na
Ƙofofin bayin masallaci.
eh.
An zo shiga mutum sai wani da ƙafa zai tura ka.
Da kafa ke tura ka.
In ya tura yanzu da mutum a ciki, maimakon ya tura ya taɓa abinsa haka, sai ya sa ƙafa ya tura
To na masallaci kenan. Mana har gidanka bai tsira ba. Wallahi malam ba nan bace mu ai gaba ki ɗaya ne, ba addini ba duniya. Da duniyar da addini duka. Wani don in ka ga wani aika aika in ka kalle shi zaka ce wannan ba da gangan yayi ba. Amma wawan kan shi ne kawai. Wawan kan shi. Ana baki fa za a buɗe ƙofa fa iska ta dinga buga ta. Duk bugu ɗaya fa an yi fa sai ta girgiza. Duk bugu ɗaya ainihin ƙarfen nan sai ya ja. A haka zai tsage. A haka zai abu na wata rana ya ta faɗi. Makarantu, ka duba makarantu, kuna yin kujeru malam kafin haka daga sun yi ƙasa. Na kamar da Musa ba sa da ce za ka zo ka same su ɗin kai ko ƙarfe ka samu malam kafin shekara sai ka da wani wannan ya kwanta. Ma ai kujeru sun kare da yi. Ce kujeru na ba su na da taurin kai. Kujeru sun kare da yi. A ce an kare da yasu. Wani ta tinkin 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 malam ya ce malam malam kujera wuri kaza ta kare. Ya ce ka amma kujera nan ba ta je. Yanzu ka gano wanda ya karya ta ce a to kai za ka biya. To shi kenan daga nan ba su ƙara gaya maka ba, kai ka je ka gani da kanka. Akwai lokacin da suka yi min ya ce duk malamin ya shiga cikin aji in ya kujera ta kare ce ku ɗauke ta ku jefa ta tsakiyar makaranta. Wannan mai ɗauko ta jefa ta sai a tara mai su ga suna tsakiya ne ce haka za ku yi min? Na gode. Shi ne fa na juya musu ta wata hanya. Kawai in ya ganta sai ka ku ɗauki wannan ku jefa kawai. Sai ɗauke ta ruwa wurga ta. Da damina ruwa ya ɗauke ta mai da bai da asara. Kai da lokacin da ka ce wawan kan shi ne wannan ba bai da asara ne ba wawa ne. Wannan shi ne dai mawqif mawaqif ko da mawqifu wannan Imamu min a'immati salafi. Al-imamu Ibn al-Jawzi rahimahullah.
Amin.
Tunda menene ba muna magana tazkiyatun nafsi ba, ya ce da me za a fara? Eh? Neman ilimi. Da neman ilimi aka ce za a fara. Kafin ka gyara kanka sai kana da irin wannan karatu. Ba yadda za a yi jahili ya gyara kansa. Ba yadda za a yi jahilci ya gyara. Jahilci sai dai ya rusa. Kuma ilimin nan da ake nema ilimi ne ba wai za ka dinga abu da ka ba. Kula ya ba. To wancan dai ka ba ma maganan abun da ya sani kawai sai dai mu ƙyale shi daga littafinsa sai a ce masa sai an jima. Al-Imam Ibn al-Jawzi.
Ba Jawziya ba, Aljauzi, akwai bambanci, wancan Jauzi, wancan Jauziya, ba Ibn al-Qayyim ba ne ba. Qala Abu al-Muzaffar Sibto Ibn al-Jawzi, jikansa ne yake ba da labari. Sami'tu jaddi Ibn al-Jawzi kenan. Yaqulu ala al-minbari, yana magana akan minbari fi akhir umri. Yanzu zaka iske idan kana karatu ɗanka bai sauraron ka.
To.
Sai ka zauna da shi tukuna. Idan kana karatu matarka ba ta sauraron ka. Sai dai kai da Allah ya keɓe. Ana ji. Baka zo ba tukuna, za ka zo. Haushin mai sauraron ka ma take yi. Ita ba da mata duk za su zo suna nan suna faɗuwa suna karyewa a wurin abin da kake koyarwa, amma ban da matanka. In kana zaune kana karantarwa, shi ke nan matarka ita ma ita je ta buɗe makaranta. Kai malam ne, to ita ma matan malam ce, ita ma malama ce. Ce au, haka aka yi da Aisha. Idan annabi na karatu, Aisha takan je ta buɗe karatu. Da matan na nan da kusa da su nake da sai sun ban amsa mu wuce nan. Amma kuku ban amsa madadin su. Kun ji abin da na ce?
Ƙwarai kuwa.
Eh? To, a ce maka mata kana wani ai demokuraɗiyya ne. Shi ne gwamna ya zo ya buɗe a ainihin mai yake da suna ma'aikatan niƙa masara, to sai matarsa kuma ta buɗe ma'aikatan yin tuwon masara. Ko? To, ko?
Mm. Haka ne.
Idan gwamna ya je ziyartar ainihin asibiti an yi kaza, ita kuma sai ta je asibitin yara. Ita ma tana abin nan, suna aiki ne kafaɗa da kafaɗa. To haka ake tunanin malamai ma, haka malaman nan da zamanin suka ɗauka. Idan malam wane ina kaza, to matarsa malama wance tana kaza. To wannan ko tsarin ku. To amma ka ga yanzu ɗanka shi ma ya tafi buɗe makarantarsa. Kana nan kana zaune kana wannan shi ma ya samu masallaci ana can ai shi ma yana koyar da buya. Shi ma yana ce yana koyarwa. Na'am.
Wannan ya nuna kenan in malami na koya, shi ma yana da first lady mai koyarwa kenan.
Yanzu ba haka ake ba.
Eh.
Ka wannan kafi ne sani tunda na san ka ninka da jin labari. Ba haka ake zaune ba yanzu. Yau za a yi hannu da yawa ake cewa ko taurin malamai ko majalisar malamai ko gidan malamai. In an jima to za ka je hajiya wance, ita kuma ita za a yi magana da ita a gidan majalisar malamai ɗin ko a ɗakin malamai. Ita ma za a hira da ita mata wani. Ba ka ake ba. Shi ma ya sani. Ya mafi da sani. Haka ake.
Har da masu da'awa ma.
To. Don haka nan kaga mana abin da ake kenan. Wannan ko ba musulunci ne ba. Ka duba shi jikansa ne ina karatu, jikansa har ya ji shi har ya riko abin da ya yi. To ɗanka ya zo masallacin ma tukuna har ta zai riƙe wata huduwa da kai. Matarka ta ma zo, to ballanta na jikanka yaushe ya zo har ya saurare ka. Ayin ka ji mai hana a zo masallacin ma ji ɗan na gaje ce kai baban ya fara dogon huɗubar nan malam. Ni wuri kaza zan je sallah shaf shaf zan yi. Wanda dai na sallah a can ta yi ce ta yi to can zan je. A ji daɗi lafiya ka yi sa'a da bai kushe ka ba. Yana fara ɗaga zai fara cewa su baba na kuskure. Akwai yaron da muka samu yanzu yana da doctorate degree, amma dai tun kafin babansa ya mutu aka ce wane babanku a garinku gaba ɗaya shine babban malamin garin. Ka dinga zama kusa da shi, kaga ranar da Allah ya sa bayana kai ne kaɗai za ka gaje shi. Kaga al'amura duka su zo da sauƙi, duk gyare-gyaren da kake so sai ka yi. Ce ai shi ba zai iya sauraron karatun babansa ba, yana kura-kurai da ba zai iya sauraron sa ba.
To wannan ai sai dai masa naƙadi, ba dai ya isar da wani abu sai babana lokacin ya ce kaza, ya ce ya ji hankalin mutane akan kaza, babana ya kaza. A'a, sai dai ya ce ga kurakuran babana, amma mutane da ba su fahimta ba suna bin sa, yanzu ku zo in saita ku.
Karamakallah. Da kafin ɗalibi ya yi karatu akan yi ƙoƙarin karantar da shi ta'alimi.
Eh.
To daga baya sai aka nuna kamar bai dace ba.
Wai ci a ta'alimi ma sun kai shi ake ta ce ai bautar da mutane ake.
Wani abubuwa ne. Sai kuma mutane suka haukace mana.
Eh?
Sai mutane suka haukace kuma ɗalibai.
A to malam, ba kamar da ake ce ka shigo gida kamar dodo. In ka ce yara su gudu su ɓoye, wane da su gudu, Allah ya gabata masa yaka ya kaza ka zama kamar wani dodo. Shi kenan je ka baka zama dodo ba, kun zama da kai da 'ya'yanka daidai ke, amma kuma yanzu 'ya'yan sun hana ka ma zama a gidan. 'Ya'yan sun hana ka zama a gidan. Ta kai akwai waɗanda 'ya'yansu suke za su sayar da gidan baban na ciki. Ina yi wa wasu sojoji faɗa, ni ba wasu sojoji ne ba, yanzu an lalace ga abin da ake ciki, sai na ga ɗaya na tsima. Ta sai na dake ƙarshe ike ce wallahi na ga wannan a barikin mu. Bayan barikin suna koma gefe suka gida, wani tsohon soja ya zo yana kuka yana cewa ku taimake ni, ɗana ya sai da gida. Ya zo ya karɓi makullin a hannun uba, ce kawo makullin. Da ya shaye-shaye. Ya ce gidana ne, ita ba na kawo ne. Dole sai da ka je barika ka ɗebo sojoji. A aka cafke nan. To shi kenan ka zama abokinsu, kun zama abokai da 'ya'yanka, amma kuma ga gidan nan yana nema ya faskare ka. Ya ma faskara. Kai ma da kake gani ba a ƙwace ba, suna nan kan hanya suna zuwa suke. Ga dai abin da ke cewa jikansa, abun mamaki, shi ya rawaito magana. Yana cewa babansa na cewa katabtu bi asbu'i hataini alfai mujalladi. Yace da yatsuna wannan na rubuta mujalladi 2000. Ina dan wana na kan kwananta. Kace wancan kana ce ɗari da 2000.
Alhaji Ma'azu.
Eh?
Alhaji Ma'azu.
Yawwa, 2000. Wannan kuma ya ruwaito da kuma a irinsu ba su fai faɗin littafansu ba. Don za ka yana kara. Yana jin kunya ce wajen mujalladi 2000. يقول الإمام ابن تيمية رحمه الله: كان الشيخ أبو الفرج بن الجوزي كثير التصنيف، ينا دربوجه ربوجه داما والتأليف، وله مصنفات في أمور كثيرة، ينا دربوجه ربوجه الأمر ديوة، حتى عددتها، هل نكرغ صفر أيتها أكثر من 1000 مصنف، sama da littafi 1000. Da an ce musannafi sama da 1000, kila ka iya samun ɗaya mai 1000, ɗaya mai kwara 100, ɗaya mai kaza, ɗaya mai kaza. Wannan musannif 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 ne, wani mujalladi kaza, wani mujalladi kaza, wani mujalladi kaza, su ne sama da 1000. Wa ra'aitu ba'da zalika ma lam arahu, na ga bayan nan abun da da ban gan shi ba. Wakila aka ce anna barayata aqlami Ibn al-Jawzi, alƙaluman Ibn al-Jawzi. Nan sai kun koma karatun mu na asali. Alƙalami da za a feke a yi rubutu da shi, a feke a feke. To alƙaluman da yake rubutu, ya rubutu ta kafa, ya dangwalo ta wada a rubuta, ya dangwalo a rubuta, ba biro lokacin balle fensir. Alƙaluman allati kataba bi al-hadith, wanda ya rubuta hadisi da su, jumi'at fa hasala minha shay'un kathir. Da aka tara alƙaluman sai ga abu da yawa a ɗaki, kara da yawa. To yana rubutu yana tana wanda duk alƙalamin da ya karye za a yadda shi can, wanda ya ba daɗin haɗin kai za a yadda shi, wanda ba a yi kaza ba ko ana ta gyarawa har ya zama guntu za a yadda shi a can, a sa kawo sabo. To ana haka, ana yarwa, ana yarwa. Wani lokaci cikin tsohon za a sake ɗauko, a sake.
Gyarawa. To dai ana tara su, ana tara su har suka yawa alƙaluma. To dai duba wa'annan alƙaluma yanzu me za a yi da su? Yana neman kila ya tawassuli da su. Sai yi wasiya idan ya mutu wannan alƙalamin in za akan girka ruwan wanka a yi. To da wannan alƙalaman za a girka masa ruwan wanka. In bai ruwan bai tafasa ba a ƙara wani abu daga baya. Wa ausa an yuskhana biha al-ma. Yayi wasiya a dafa ruwa da su alladhi yaghsilu bihi ba'da mauti, wanda za a wanke shi bayan ya mutu. Fa fu'ila zalika, ya samu aka aikata wannan, fa kaffat ainihin ta wadatar, wa fadala minhu. Tukunya wanda dai kasan dai ta ƙasa ce tukunya su, duk da akwai ƙarfe amma dai adi tukunya ta ƙasa ce. Aka ɗora tukunya aka dinga sawa jina ci ya cinye a tura ya cinye a zuba har ruwa ya tafasa wanda za a yi masa wanka a je a sauka da sauran alƙalman ba su ƙare ba. Kai ba ko rakiya ba mu samu ba. Kuma waɗannan ɗin nan aljannan da suke nema ita muke nema. So muke ma mu tsallake mu shiga can cikin sahabban manzon Allah. Wannan kaga ba sabi ne ba, ba ma tabi'i ne ba, ba ma tabi'i tabi'i ne ba, amma ga aikin da suke akan addinin musulunci. Qala Ibn Rajab al-Hanbali lam yatruk fannan min al-fununi ainihin illa walahu fihi musannifun. Bai bar wani fanni daga cikin fannonin ilimi ba face yana da rubutu a kansa. Yana da rubutu a kansa. Wasu ila an adadin ta'alifihi, an tambaye shi adadin abun da ya rubuta, faƙala ziyadatan ala 340 musannifan. Sun haura 340, littafi 340. Kaga an ce littafi ai ba mujalladi ne ba. Littafi 340 guda ɗaya za ka same shi da mujalladi kaza, wancan za ka same shi da mujalladi kaza. Kuma sannan shi ya faɗi ya ce to sun dai haura 340. Kuma ka su da tawazu. Kaga ba dole ba a ce maka risala littafin jarirai, ba jarirai ba abubuwan littafin yan firamare ne ba. Risala. Mu ga yanzu ka iya risala an kai malami. Dole a dinga riƙe ma littafi. Dole ka cire takalmin ka a riƙe shi. Malam ya iso. Minha ma huwa 20 mujalladan. A cikin littattafan akwai mai mujalladi 20, wa minha ma huwa karasi, wa wanda suke karasai ne haka, wa abin nan kurasa wahi. Qala adh-Dhahabi rahimahullah.
Amin.
Wa ma alimtu ahadan min al-ulama'i sannafa ma sannafa hadha ar-rajul. Ni dai ban san wani daga cikin malamai da iya rubutu irin rubutun wannan mutumin. Rubuce-rubucen da yi wancan mafi yawan littafi ne ko ba samu abin nan, amma wannan shi kuma gashi.
Salamu alaikum.
Nan.
To, Ibn Jauzi ɗin da aka ce wani an samu littafin shi 340. Wannan da ya ce akwai a cikin 300 ɗin ne ake samun guda ɗaya mai mujalladi 20, wani kuma ɗaya.
Eh, a cikin 300 nan akwai guda ɗaya mai mujalladi 20. To kila akwai wanda ke ninki ma. Littafin wannan mujalladi 20, wannan mujalladi 1, wancan mujalladi 50, wannan mujalladi 80, wancan mujalladi kaza. To haka haka aka tara suka kai 300 da wani abu.
Alga ta malam.
Malam.
Kuma suna da mata.
Allah sai ki suna da har da 'ya'ya wasu. Wasu kan babu 'ya'ya ba, amma wasu har da 'ya'ya. Allah ya mala har da 'ya'ya. Tunda to yanzu wannan ma ba ƙara ga jikan shi. Ya iya samu jika da bai da mata.
Amsa ta fito a cikin nan ko da baka sani ba. Malam, mu fa muna ƙara abin mu ne fa a hira. Ko tsaya ku kalli lokacin mu inda yake tafiya. Abinda za mu yi shi a minti 5, malam, sai mu yi shi a minti 30. Abinci da za ka ci a minti 5, malam, sai ka ci abincin nan a minti 30. Kila kai naka yayin da ka shiga gida ce a ka iso sanda zuwa mai gida. Yar kirki ce gina, bari ɗauko maka abinci yanzu, ko za ka ɗan huta kaɗan. Ko za ka ɗan huta kaɗan tukuna. Bayan wani yana zaune ga abincin an kawo ba zai iya ci ba, ina rubutu, sai dai ƙanwarsa ta ɗebo abincin ya buɗe bakinsa ta sa masa. Ɗan wake aka yi ta caka ainihin abu nan, yana rubutu yana rubutu, sai ta cako ɗan wake, in ya kallo ta sai ta sa masa a baki. A haka yake cin ɗan wake. Ya je kiyaye shi na ba. Yadda shekara na jin 30 bai cin abinci da hannunsa. Shi ma ya yi sa'a kanwa. Ko ya ce ko kanwa ce, an ce da yar goshi. Sai ke sa masa abinci a baki. To malam, ka duba namu, bayan ka ce ba sai ka huta ba tukuna. Sannan ka ci abincin, sannan ka wanke hannu, sannan ka huta, sannan menene, sannan wane ne. Duk lokacin ya tafi a banza. Malam, matsalar mu fa daga lokaci ne.
Akramakallah. Duk da haka ma ba mu taso akan tarbiyyar haka ba.
Eh, gaskiya.
A lalace muka taso ma.
Haka muka taso magana abun kara zube. Wallahi malam, kara zube. Yanzu ne muke kanta wannan yaya ko ya za a yi mu dan fara kamantawa. Kakka damu da mai zagin ka. Yanzu wane ba ruwan shi da jama'a, ya yi da dangi, ya yi wata aƙida. In ma ka je ya ce maka sai nuna maka ka fita ka bashi wuri. Ya koyo wata aƙida. To daga nan sai a duba wace aƙida ake ƙi a ƙasan. Daga nan sai a maka ka cikin wace aƙida. Kawai saboda ka ce ba za a zauna a hira da kai ba, to ka koyo wata aƙida. Yanzu wacce aƙida ake ƙi? Ɗan Boko Haram ne. To akwai alamar ɗan Boko Haram. Ne ma ka je wanda ya fatattako ne. Dukkanin idon dunan nan nasa shi ne shi ne. Shi kenan ta zauna. Kan kawai ka ce ba za ka je buki ba, ko ba za ka yi kaza ba, ko ba za ka yi kaza ba. Haka za ka ci je ka ci gaba da yi. Malam, abu ne guda ɗaya, in ka mutu dole su binne ka. Ba dai shi ne matsala ba. In ba ka da lafiya za a ce ba za su yi ma magani ba, mu gatsiya, to kai kuma ka haƙura. Ba shi kenan ba. Ka haƙura da abin da ke wurinka, in ka je kai magani, kai abin da ya gagara kai zaman ka. Sheikhul Islam Mujaddiduddin Abul Barakat Ibn Taymiyyah. يقول ابن رجب الحنبلي: قال شيخنا أبو عبد الله بن القيم: حدثني أخو شيخنا. Wato ɗan uwan Ibn Taymiyyah ya mashi labari, Abdurrahman bin Abdul Halim bin Taymiyyah, an abihi, shi kuma ya samu magana daga babansa Abdul Halim kenan. Kala kana al-jaddu, ma'ana ainihin kakan Ibn Taymiyyah kenan, Ibn Taymiyyah kenan. Shi ɗan uwan Ibn Taymiyyah ne yake ba da labari, babansa ya ba shi labarin kakansu Mujaddiduddin Taymiyyah, idza dakhala al-khala'a yaqulu li. Kakan nasu in ya shiga bayi sai ce mai karanta littafi kaza. In ya shiga bayi, saboda kan lokacin ya tafi a banza, ya dinga karantawa da ƙarfi, ya kaza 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 kaza, ina nan ina ba ya ko ina tsarki ko ina fitsari, yana roran abin da yake rora, ya ci gaba da yi har ya fito, har ya yi alwala, ce to shikenan, ya bi shi inda zai je, to sai gobe. In zai je bayi sai ya tafi da mai masa karatu, kada lokaci tafi a banza. Wai ko kuna ganewa? A ina matsalar mu take? Lokaci. Muna barin lokaci a raha. Haka mutum zai tashi ya ce zan je ziyara wurin ɗan uwana Badarawa mai musulunci. A je a zauna a rashe, Wanda suka fi abin nan ce a'a, zai ma tafi da iyalai. Balle ce yana da yar kumbula. Ya gaya musu can za mu zo da iyalanmu ziyara. Can iyali su shirya a yi abinci, a sa kaya mai kyau, shi ma nan ya sa kaya mai kyau, ya yi abin nan, a je ziyara a zauna a wuni. Da safe ya ɗauko mota ya dawo gida, shi ma wancan ya koma ya zauna gida. Ya ce to sai mun zo ran da za ka biya mu, sai mun zo. Duk wannan musulunci ne. Ya ƙulu ne ikra fi hadal kitab, zai je da littafi, warfa sautaka hatta asma. Kamar yanzu misali ba an yi karatu na an gama ba, kana nazari kaga lokaci zai kare, zaka je wurin aiki, sai ka ce to in ka shiga bayi matar ka ta dinga karanta ma da ƙarfi da ƙarfi, kana ji abin da kake ji, kana fidda fasaran ai, kana lura da fasaran tun da ka iya, ko da ka iya a maimaita ma, kaga kila ƙarshen ma'anan da za ka ɗauka sai ya fi ma'anan da ka zauna ka karanta.
Assalamu. Malam, me bambancin sada zumunci da kuma ziyara?
Duk ɗaya ne. Kana iya ce abin da ya kamata ka ce menene sada zumuncin sunna, menene ziyara ta sunna, to shi kenan sai a ga maka da sunna. Amma wannan ta hawa ce. Tunda menene idan akan ce a sada zumunci sai mu duba to ya sunna ta shirya aiki, ko mu za mu tsara shi. Kowannen su ba wanda ba a faɗi ga yadda za a yi shi, yadda za a yi shi. Mu matsala in an ce je a yi kaza sai mutum ya je yi shi yadda yake so, kuma ya ɗauka shi ne wancan. Da sadar da zumunci da ziyara, akwai ziyara kila baka da alaƙa da shi, amma kuna da yabuwantaka. Akwai wanda kuma za ka je da matan dangin ku ne na jini. To amma yadda ake zuwa ana asarar lokaci. Yanzu kana da ɗalibai misali da sai ka ce to yanzu ka rufe makarantar ka za ka je sadar da zumunci Maiduguri, ɗaliban su tafi inda za su. Da sadar da zumuncin nan da wayan nan ɗalibai masu koya wani ne kai kaɗai za ka fi.
Ɗalibai. Ɗalibai.
Wayan nan wanda da an yahdi Allah bika rajulan khairul laka min humrin ni'ami. Gashi yanzu Allah ya canza muku ma da abu mai sauƙi, in kai musu waya lahiya lahiya ya gajiya la gajiya lafiya lafiya lau, hatta an kuɗi kake so ka ba za ka tura musu 2,000, sai ka ce to baba ga 2,000 nan, mi komai account ɗinka, ka tura masa 2,000 daga nan sai ka tura masa mai 2,000, kai zama ka kace ka zauna ka ci gaba da karatunka a nan ka koyar da yara, ka tura masa 2,000 bai fi ma ba, shi ma wurinsa ga ya fi ganin ka. Da kansa za ka ji na cewa hanyar ba kyau kakkaɓo kaji kakkaɓo hanyar ba kyau ji masha Allah. Ba dai 2,000 sun tsallaka ba. Inda menene hanya ina ta ga kyau. Amma 2,000 ko za su wuce. Eh, wannan 2,000 sun fi ƙarfin yan fashi. Shi kaga wannan tsatsaya je a tare motar aje a yi wane ne aje a yi wane ne a karɓo ka asara za a yi. To ka tura 2,000 su tafi da kansu. An huta da ziyara, an huta da abin nan, zumunci ya kullu. Aka ji da kawai na ce wallahi yaron nan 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 bai da komai, to kai me za ka ce ka turanci ba komai, ku yi haƙuri, ni ai ina da ƙarfi. Kai ko ka tsofa.
Irin wannan ci bayan da muka samu malam. Na kamar lokaci ana karanta mana tarihin irin su Shehu Usman Dan Fodio, su Abdullahi Gwandu da raguwarsu.
Eh. Da rubuce-rubuce.
Za ka ga irin yadda suke ilimi da abubuwa na ci gaba.
Ga aiki.
Ga aiki. To malam, ko ɗariƙa ce ta zo ta lalata maka.
Eh, da ita tun da magana sufa akwai sufa ya kasan da masu ci ne kawai aikin su. Za su kai mutum aljanna ko kai sallah ko kar kai sallah, zai kai ka aljanna ba hisabi ba uquba, ko da kai da abin da ka aikata.
Wannan malam shi ya dawo da mu.
Yana daga ciki. Eh, wa yake magana?
Ni ne akram.
Na.
Ce ko kuma malami ya bar ɗaliban shi ya tafi umara ko aikin hajji alhali ya taɓa zuwa.
Eh, duk wannan haka yake. Misali ai kaga ba don wata musiba da aka shiga ciki ba, ana cikin tafsirin ce to shi zai je umra, zai je umra. Ka koyar da wannan bai fi umra ba. Ka koyar da wannan ya fi umra. La an yahdi Allah bika rajulan khairul laka min humur ni'ami.
Wanda ko da karatu ne ya zama ka tattara irin wayannan ɗalibai, to ka tura ɗaliban su yi karatu. Ka ce to ni bari in kashe kaina, ku ku rayu. Fatan ku ku dawo ku zo ku riƙe abin da za ku riƙe ɗin. In dai karatun Allah kuka yi. Qala Ibn Rajab yushiru bidhalika ila quwwati hirsihi ala al-ilmi. Yana nuna ma ƙarfin kwaɗayinsa akan ilimi. Wa hifdhuhu ainihin li awqatihi, da tsare lokutansa har bayi bai bari tafi a kawai. Nan ku duba da wanda in ya kwanta yake tunani da wannan habbayi, wane ne bai gori? Doka eh?
Mai bayan nan malam.
Mai bayin nan. To ai shi wancan kuma ina jin habbayin ma. Shi wancan mai cewa in zai kwanta bacci ma da tunanin da zai kwanta.
Dai ya shiru.
Eh?
Tunda ya ce shi dai in dai ya shiru, to akwai abun da.
To, ka akwai abin da yake a shiru. Yau muku ka duba inda lokacin muke tafiya a hira. Malam, a magana. Wannan abu sai ka zo karatu takaici zai ishe ka. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah.
Amin.
Can kun ga kakan shi aka yi magana. Wannan rayuwa na ta Ibn Taymiyyah wanda tana da kyau kula da ita, kamar ta yi kama da irin rayuwarmu. Matsaloli dun ya sha baƙin ciki iri-iri, kuma duk a galabiya wanda suka jefa shi, abin da suka jefa shi yan uwan shi. Ma'ana yan uwan shi ne wanda suke tare a kai sarar shi, kuma abin da ya kamata yau a yi koyi yana daga cikin wanda ya manyan da za a yi koyi da su, ta inda komai cutar da kai da aka yi, in kai nasara kai kuma ka karama. Sun tura shi kurkuku, malamai sun haɗa masa ya je kurkuku, ya je kurkuku da dama. A ran nan malamai aka shirya juyin mulki cikin labarinsa, aka shirya juyin mulki da hannun malamai, aka yi kuskure kuwa, ya kwatattaro malaman na ya zuba sa kurkuku. Aka tambayi fatawa Ibn Taymiyyah, ya kake gani a kashe su? Yace a'a. Ba zai ce kai musu afuwa, kuskure suka yi. A'a, to kai ka san abin da suke faɗi a kanka? Sau nawa suna zuwa min in kashe ka? An shirya kaza in kashe ka, na haƙura na kai ga kurkuku. An shirya kaza in kashe ka, na je na kai kurkuku. Kai kuma ga su yanzu kana ce a sake su, ya ce kar ka da Allah ne kare ni, amma ka ƙyale su. Kashe su ɗin da bai ba kenan. Kada ka ce ganin an haɗa ma mugunta ka tsallake kuma ka gano wanda ya haɗa mugunta. An sake haɗa ma mugunta kuma ka tsallake kuma ka gano wanda ya haɗa ma mugunta. To sannan kai kuma sai kwatsa ga ka faɗa. Shi kuma wancan ya shiga haɗari, duk da aka fitar da shi. Allah ya fidda kai, to kaka ce za ka rama. Ka bar shi da Allah. Sai Allah ya ci gaba da kare ka. Ba shi ya kare ka ba, Allah ya kare ka. To wannan ɗin nan sai kai kuma ka bar shi da Allah. Amma dai ga labarinsa, na yi muku matashiya ne saboda wannan labarin Ibn Taymiyyah mushkiloli ne sun yi kama da rayuwar mu sosai, musamman wanda suka tashi za su yi aiki tukuru a cikin jama'a, sannan kuma ga wa'incan manya ne ba su yi aikin ba, su nemi karya shi da ƙarfin tsiya. Wulida bi Harrana sana 661. Ibn Taymiyyah an haife shi a gari da ake ce masa Haram, yasa aka ce Harani. Ainihin shekara 700 600 661 na hijiran annabi, 661. Kaga yanzu tsakaninmu da shi yau nawa?
700
800 ko 700 da wani abu. To yau tsakaninmu da shi wannan wanda muke magana shekara wajen sama da 700, sai mu tsaya na mu ce haka. Ko da ya kai 80 ɗin sama da 700 yanzu maganan da ake yi. Amma in ka dubi irin abun da yake faɗi da abun da yake, sai ka ga kaman yana kinkino ɗin nan, yana maƙe yana kallon abun da muke yake faɗi. Kaman yana kallo yana maƙe, shi yasa Wasu sukan ce ba wani littafin goron sallah, zuwa ake ɗaki sai a rubuta abin da mutane ke ciki, a zo ana karanta mutane. Cewa ka ji tsoron Allah ba. Littafi ana sai da shi a kasuwa. Wannan da a ce rubuta aka yi, to da me za ka ce? Wa qadima ma'a walidihi wa ahlihi ila Dimashqa. Daga Harrana suka taso tare da mahaifinsa da iyalansa zuwa birnin Dimashqa, Siriya a yanzu. Wa kanu qad kharaju min biladi Harrana, sun hito daga ƙasar Harrana. Muhajirina bisababi jawri tata, saboda dalilin zaluncin tuturawa. Wato an daɗe ana ruwa in ƙasa na shanyewa.
Akan ranar ta wajen ina take?
Harrana cikin duk Siriya ne, duk a Siriya ne, sai dai ƙaramin gari ne. Da cikin Siriya ne, ai kamar yanzu misali a ce maka mutum ya taso daga Dogon Dawa ya koma Funtuwa ko ya dawo Kaduna. Dogon Dawa Kaduna ne ko? Ko daga Birnin Gwari ya tsallaka ya koma ko dazo zuwa nan su da wasu kure ne su ina ne dai ya taso ya dawo garin Kaduna saboda yawan faɗace-faɗace. Wani ko ya tashi kuma daga Zamfara ya tsallaka ya koma Yola. Kaga dai duk dai Najeriya ne. To sun yi hijira ne saboda faɗace-faɗace. Tunda zamanin an haife shi cikin yaƙe-yaƙe. Wa qadamu Dimashqa sana 67, a shekara ta ainihin 70 wasu 700 ɗin kenan, a 667 kenan. Da ya zo iliminsa ake bi, fasami alhaditha min a'immatihi, nan ya karanta hadisi daga imaman hadisi fi Dimashqa. Wasami a Masnad Ahmad, ya ji Masnad Ahmad ne hadisi nawa?
700.
Miliyan ɗaya wanda ka ce wajen kusan 30,000 ko 30,000. Wannan hadisi na wajen tun da abun da aka rubuta shi 30,000 daga 700 ko da wani abu da hamsin, 750 aka tashi aka rubuta. To nan ya zauna a gaban malami aka bi masa littafi hadisi ɗaya bayan ɗaya da sharhi da bayanin isnadi. Ainihin ya bi shi wajen littafi amma yake da suna hadisi 30,000. Ai ka san ku an yi karatu. Da yaushe aka samu lokacin, da yaushe aka wai to shekaransa nawa ma ne yana karatun tukuna?
Biyar.
Eh? Biyar? Eh.
An ce 61 zuwa 67.
Ai da ita so ne zai fara wannan karatun. A wancan na gida, wancan ba yi magana na gida ba. Hijirarsa ne wannan aka faɗi. Amma da ya zo dai an fara karatun ɗin ba a faɗi shekarun ba tukuna. Masna. Nan kuma ka duba, kuma abin nan mutum ya ɗauki littafi daga farko ya ƙarshe. Ba karatun syllabus ba. Za a karanta nikah, a karanta buyu'a, hadisi biyu a nikah, hadisi biyu a talaq, hadisi biyu a buyu'a. An gama tam ɗaya, hadisi shida. Wani kuma a sake zagaya, to yanzu an karanta hadisi biyu a kaza, biyu a kaza, ko a syllabus na abin da ke rubuce kenan. Daga nan an gama kaza. Shi kenan an gama shekaran gaba ɗaya duka duka hadisai guda kaza. Kila shekara ɗaya hadisi tara. To amma shi Masnad. Wa Mu'jam at-Tabarani al-Kabir wal kutub al-kibar wal ajaza. Wa uniya bil hadith. Ibn Taymiyyah ya himmata kan hadisi wa qara'a bi nafsihi al-kathira, kuma ya karanta da yawa da kansa bayan ya goge. Wala zama sama'a, ya lazimci saurare muddata ainihin sinina, lokaci mai tsawon shekaru. Wana saka ya kokkofa wanta ya zazzabo wa kataba tibaq wal asbat wa kutubu tibaqi, ainihin littattafan kusa ko wani ilimin tibaq na hadisi da asbat. Wa ta'allama al-khatta, ya je ya koyi rubutu.
Rubutu wannan sai ka tsaya ka koyi shi. Yau za ka ga muna da matsala ce abin nan. Ku dinga sa kanku lokacin kaɗan ne, lokacin da aka ɗeba muku kaɗan ne. Ga menene illa aka ce kurarin hali ku za ku dinga yawan rubutawa. Kuma in malamai suka ba ku rubutu ku dinga yi. Ku dinga ce je rubuta sura kaza, je rubuta kaza, sai ka samu hannunka ya fada. Amma sai ka ga wani ɗalibin ilimi ɗan aji kaza ya rubuta jagwa-jagwa, da kyar ake karanta karatu da kyar. Kuma yan islamiyya gaskiya akwai matsala abin nan ɗinku, saboda yaran da ake kaza ga ba su iya karanta, hadda ce kawai ake ta yi. A samu yaro bai iya haɗa baki ba amma ya yi hadda. Ai tashin farko ya waje ba daga aji bai kamata yaro ya ce aji ɗaya bai iya haɗa baki ba. Duk wanda ya tsallakar da ɗa daga aji ɗaya je aji biyu bai iya haɗa baki ba, ya ci amana. Ya ci amana ilimi. Ya za a iya tafi yaro aji ɗaya shekara guda bai iya haɗa baki ba? Ba nozire nake magana ba. Wa ta'allama al-khatta wal hisab, da lissafi. Lissafi na da muhimmanci a ko da wanda abu aka iya shi. Lissafi ɗaya ne bai canzawa. Fil maktabi, tun a karatun allo. Alal akalli kana iya cewa maktab karatun firamare. Amma yanzu kusan yana kusan ya kusa na jami'a. Maktab ana yi kwara tun ina karatun allo. Washtagala bil ulumi, nan ya shagala kansa da ilimomi daban-daban. Kaga bayan ya iya wa'annan asas, daga nan wa hafiza alqur'ana. Ya haddace qur'ani. Kai ku ce wannan ku ce shi daga lahira da yi ba. Yanzu nan gaban ku gawa a gaban ku kuna kallo. Sannu. Ka wuce Sokoto ko? Usama ne kai. Ka wuce Sokoto yanzu. To ka dawo. Wa aqbala ala al-fiqh. Nan ya durfafi fiqh. Wa qara'a ayyaman fil arabiyya. Ya karanta ainihin rayuwar Laraba, ayyam yaƙe-yaƙensu. Ala ibn Abdul Qawi. Thumma fahimaha wa akhadha yata'ammalu kitabu Sibawayhi. Ya ɗauko nahawina nazarin littafin Sibawayhi. Hatta fahimahu, har ya goge akan nahu, tun da shi ake ɗaukan me yake da suna an hau iyaka. Wa bar afin nahu, ya goge a nahu, tunda na ji har kusan yana cin Sibawayhin gyara. Aka bala ala tafsiri. Kaga sai da aka gama nahawu. Ba za ka zo baka yi nahawu ba ka fara tafsiri. Katulan makatulan me za koya maka ciki? Dole nahawu wajibi ne. Tunda man la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Ya za a kai tafsiri ba nahawu? Nan wa bara fi nahawu. Daga nan ne sannan ya shiga littafin Allah. Aqbala ala tafsiri. Iqbalan kulliyan, lokacin ya tara kansa gaba ɗaya akan tafsiri. Kaga su lokacin su akwai malamai wadatattu, ba a caba. Akwai malamai wadatattu. To yanzu babu yayyawa. Babu yayyawa. Daga nan ta'adi kuma shigo. Hatta haza fihi kasabar sabaqi, har sai da ya ɗauki karan gasa. Sai da ya yi bintin kau ya yi zara. Wa ahkama usul al-fiqh. Ai kaga to zaka yi usul al-fiqh ba lugha, zaka yi usul al-fiqh ba nahwu. Yanzu akwai masu cewa, masu zuga yara suna ce musu ka je ka karanta usulul fiqh, ka rabu da duk wa'annan littafai shirme ne. In ka yi usulul fiqh ka iya komai. Malamai sun ce wanda bai iya usulu ba bai iya kaza ba. To za ka je ka karanta usulu haka da ka ba tare da ina kana da asasu ba, ba ka da ala. La budda min al'ala. Kullu hadha wa huwa Ibnu bid'a ashara sana. Kana duk wa'annan fudu ya goyi na ɗan shekara 10.
10. Malam ne da can na ta magana sai ce a'a, to wa'ina kwakwalwarsu daban ne. Malam, mu ma shagaluwa muka ƴaƴanmu nan akwai masu ƙwaƙwalwa. Tun da me ana iya samun fa yaron zai ce shi ba zai yi nazari ba ko ba zai je makaranta ba, kuma sai ya ci jarabawa. Kuma je ci jarabawa. A ƙarshe shi zai dinga ba da amsa wanda ba sa zuwa. Iya kace ɗauki na ɗin ya duba haka, ya ɗauki wannan ya duba haka, da mai da mai aka yi muku, an muku kaza, kuma zai ci jarabawa. Me ya zaton ka wannan da ya tsaya ya karatu? Wannan kwakwalwar sai ta haukata shi. Daga nan ya zauna bawan bawan karatun ɗan kama. Ƙwaƙwalwa ta haukata shi, kai me ya zaton ka irin wa'annan yara tafi yawon shi ana tana zai ce kuje ko da kuke wahala banza, me ake koyarwa har da zan zauna na wahala. Yaron nan yana zuwa kusa ga ya ci jarabawa. Hakka nemi inda zaka kada shi kaga bai kayu ba, tsakanin da Allah bai kamata ka kada shi ba. To amma da wannan zai tsaya ya ba da lokacinsa akan ilimi, to da ya bi bijinta wa addinin musulunci, da ya taimaki abu nan. To amma haka ƙwaƙwalwa take tafiya a banza. Musamman ku dai masu koyar za ga akwai haziƙan yara malam, suna da ƙwaƙwalwa. To sai dai wannan muguwar yarinya wacce waya, wannan wayan tana tarihi. In ka duba yadda suke sarrafa waya da yadda suke wanda yi wayan ma kusan bai iya yin abin da suke yi a cikin waya. Su fasa banki, su fasa menene, su ɓata network, su yi wane ne. Me ya tsammanin ka da addini suka zauna suna kanta da ƙwaƙwalwar isar da addini aka abu nan su? Da an cusa musu, an sa musu son addini, son Allah, son manzon Allah, yin duk yadda za a yi wannan addinin musulunci a isar da shi, me ya tsammanin ka? Ai malam da sun yi musulunci hidima. Kuma a galabiyan wa'annan kwari-kwari mana sai ka tara musulmai ne. Yawancinsu kusan annan ba su da irin wannan ƙwaƙwalwa. Don duk inda za ka je ka same su yanzu so suna nan tara layi, za ka je ce an karɓe wayoyi duka. Kai ku je ka yi nazari, kai je ka yi kaza, su ɗauko malami ya zo yi musu lesson a gida, su ɗauko menene a yi wane ne duka a gama lesa lesa ɗin, sai ga yaran musulman namu suna can wajen ƙwallon su suka zo kan karatu za ga sun ci karatu. To amma ai ya kamata da a taimake su, mu tsaya mu tsare musu wannan ƙwaƙwalwa ta su, a tsaya a in ka tare naka wancan ya sake nasa, ba za a ci nasara ba. Kai kaɗai ba za ka gyaru ba a cikin batattu. Amma muna da masu ƙwaƙwalwa. Sai dai amma fa kam tabbas irin ƙwaƙwalwarsu Ibn Taymiyyah daban ne. Ka duba fa hadisi 30,000 ko da shi kaɗai ne, ga nahawu, ga usulu, ga fiqhu, ga wane ne, duka ɗan shekara 10. Ai kaga ba abun mamaki ne ba a ainihin Ibn Abi Zaid da ya rubuta risala a shekara 17. Wannan risala da muke karantawa, wannan risala kirawa ne ɗan shekara 17 ya rubuta ta. Kuma ba ya rubuta a matsayin malam ne ba shi. Malam ne mai koyarwa, ya ga shi bai da lokacin da zai tsaya ya tsara wa yara, ce kai maza je ka tsara abin da ya kamata a koya wa yaran nan kafin su gama hadda alkur'ani. Ka koya muka tsaro wani abu da za a karantar da su shi kafin su gama. Ya koma gefe ya ɗauko risalar nan ya jero ta daga farko har ƙarshe. Ya haɗa ya kawo malam ce shi kenan ya yi. Aka ci gaba da koyar da 'yan firamare ita. Littafin firamare ne kuma ɗan firamaren ya rubuta shi. Ko da yake ɗan shekara 17 ɗin kila ya wuce kaza, amma dai ɗan shekara 17 ya rubuta shi. To ka ku ba abun mamaki ne ba ce Ibnu Taymiyya ina ɗan shekara 10 ya haɗa wannan karance-karance. Domin in ana karanta karatun sai a dinga kallon shi mustahil ne. Wani abu ne kila mutanen can na baya rayuwarsu daban, halittarsu daban, kwakwalwar da Allah ya ba su daban. Mene mana kwakwalwar sai dai kwakwalwar mu ne. Cikinsu akwai masu ganewa, akwai masu irin wannan kwakwalwar. Illa dai a ce sun mu'uzamin su suna da haka. Amma da za ku sa kanku yara za ku yi. Za ku yi.
Don da dai ɗazu ana cewa to mu ma taya ku yi, ku gama muna ta tayi, to kun tashi za ku yi na ku yi namu. Amma zai yi. Amma fa lokacin hira ba naku ba ne ba. Lokacin abokai ba naku ba ne ba, in ba abokan gasa ba. Na gasa ka ɓai gasa da su. Wasan sallah ba naku ba ne ba. Bukukuwa ba naku ba ne ba. Har dai kuna son ku taimaki manzon Allah, ku taimaki addinin musulunci, kuna burin wani abu a wurin Allah, kuna son ku samu tsira a gaban Allah ta dalilin ku iyayenku masu tsira. To abin da ya wajaba gare ku kenan. Fa ajabal fudala, manya masu daraja suka yi mamaki min farɗi zakai wa sailana zihnihi, da kwararan kwakwalwansa. Ƙwaƙwalwa tana tsatsafo da gane, amma tashi kwarara take, kwarara take. Wa quwwata hafizatihi, da kakkarfan mahaddatan shi, abun haddan shi. Wa sur'ati idraki, kuma ina da saurin ganewa. Dalika ma qalahu man tarajjamu lahu, wannan shine maganganun wanda suka rubuta tarihinsa suke faɗi fi nasha'atihi, a tasowarsa. Amma akhlaquhu, amma halayensa kuma in an dawo ta ɓangaren halaye, faqalu innahu nasha'a fi tasawwunin tammin. Gaskiya da sarsa mai yawan cakuduwa da mutane, mai sabon Allah da ya yi zairin haka. Tsakani da Allah, mutumin nan ya taso katangagge ne, kamamme ne. A muƙaddima rauda na yau wani ke cewa akwai lokacin da fa babansa ya shirya masa ziyara, in an yi hoton makaranta za su je ziyara, za su je gidan gona. Ibn Taymiyya sai zo yana roƙon babansa, yana cewa baba ne dai a banni a gida sai kun dawo. Ba za ka je ba? Ce eh. Shi kenan aka tafi yara, aka je aka dawo, aka dawo aka same shi, ka gani baka ga fara mai kama da kaza ba, muka ga wani katon mangwaro, muna zaune sai ga wani zomo, muka ga kaza, muka ga kaza, muka ga kaza, muka ga kaza. Sai ce masa ni ko na haddace ka'ida kaza ta nahau, ka'ida kaza, ka'ida kaza, ku riƙe littafin haddace maku. Kun je kun ga ganye, kun hau sama, kun shiga ruwa, to ni kuma na haddace kaza, na haddace kaza. Menene juma'a da za ta yi kyau? Tun daga Laraba kenan ganewa. Wa afafin, mutum ne mai kamewa, wa ta'alluhin, kuma ina da bauta. Wa qatisadin fil malbasi, ina tsaka-tsaki a kaya, bai da ya ɗinki. Daina ɗinkin nan na ƙuruciya shi bai kwashe shi ba, duk da ɗinki ba ƙuruciya ne ba, har tsofaffi. Malbas wal makal, haka abincinsa. Walam yazal ala zalika, bai gushe ba, yana nan haka, khuluqan salihan, halaye na gari, barran bi walidai, yana da da'a ga mahaifansa, don wanda bai da'a ga mai bai samu irin wannan ƙwaƙwalwa. Taqiyan, ina tsoron Allah, wari'an, abidan, mai yawan bauta ne, nasikan. Ibn Taymiyyah sawwaman, banda nan ba qawwaman, mai yawan qiyamul layli. Yanzu ka ga mu ka shigo masallaci ka yi nafila kafin liman ya zo, aiki ne. In an gama sallah ka tsaya ka ƙara nafila ko da raka'a biyu, a aiki ne. To wanda bai iya wa'annan ba zai iya qiyamul layli? Qawwaman zakiran lillahi ta'ala, yana mai yawan ambaton Allah fi kulli amri, a kowane haka, wa ala kulli halin, kuma a kowane hali yake. Ibn Taymiyyah raja'an ila Allah, yana yawan mai da lamarinsa ga Allah fi sa'iril ahwali wal qadaya, da matsaloli, waqafan inda hududillah, yana yawan tsayuwa wajen dokokin Allah, Wa awamirihi, da umarninsa, wa nawahi. Ibn Taymiyyah amiran bil ma'ruf, yana yawan umarni da kyawawan ayyuka, nahyan anil munkar. Ibn Taymiyyah rahimahullah farigan min shahawatil ma'akal, bai da sha'awan ciye, bai damu da ciye-ciye ba.
Amin.
Wal malbasi, bai damu da sha'awan kaya ba. Wal jima'i, bai damu da jima'i ba. Bai neman mata kwata-kwata, bai da tunanin yin mata shi. La ladzata lahu fi ghairi nashr ilmi, bai da sha'awan wani abu in ba yaɗa ilimi ba. Wata darisihi, da karantar da shi. Wannan shine jin daɗinsa, wannan shine rayuwarsa gaba ɗaya. Urida alaihi mansabu qada'il qudati, sai da aka bashi shugaban alƙalai. Garin da qadi ko an bashi shugabancin alƙalai. Wa mashayikhati shuyukhi, da shugaban malamai. Me gaba? Kai kaɗan kaɗan za ka fallaf ya ƙabal. Yaya aka baka shugaban malamai? Zai ka ce to kaga yanzu an san abin da ake, ai an san na cancanta.
Sai ma an yi walima.
Eh?
Sai an yi walima.
Sai ya yi walima, ya ga ya yi walima, ya samu shugaban alƙalai, ai shugaban malamai. Wato ni akwai ko masu masifan son shugabanci irin mu. Kuma sannan gani abu da fi damu na ma neman shugabanci. Kana son kai shugabanci ko baka san shugabancin ba. Don ba za ka iya ba wa shugabancin nan haƙƙin ba. Iyakaci kawai shugabancinka, kai ko ya kaza, kai ko bar kaza. To yanzu a tsaya haka. Shi ne fa shugabancin mu a wurinmu. Amma ba duba meye matsalan abubuwa ba. Yayin da ka karɓa ba kaza ana yi, kaza a jagule, ka tsara, kaza an yi kaza, ka tsara, yanzu ka ƙaro kaza wanda ke za a yi abun nan. Kuma sannan za ka ƙaro shi ba wai ka zo ka karɓi kuɗi a kashe ba. A sayo kaza, a kawo kaza, ba shi ne shugabanci ba.
Akan damuwar ma yanzu yara ƴan kankana za ka ga su ba abin da suke so su shugabanci.
Eh? Sai shugabanci.
Ƴan kankana.
To haka mana masifa malam. Ka zo to me za su yi? Kawai abin da suke hange kila mun musu wannan fassara su ina za a samu kuɗi ayi wadaƙa tun da shugaba ana ba shi dama ya kashe abin da yake so, to shi kenan yanzu a kawo kuɗi a ba shi abin da ya ga dama. Duk tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Duk shi ne wannan abin ɗin. Amma bai duba da ije shugabancin nan menene ma amfanin sa ma ne tun da shugabancin. Me da me ya raya. Wani abun ya ɓaci, ai sai a koma ma maganan wai maganan arna. Ka duba wanne ne wanda ya karɓo wannan jiha ta America. Lokacin da aka ce masa zo ka je garin ka karɓo garin. Ya ce wa shugaban America, a bani soja bataliya kaza, a bani jirgi sama kaza, a bani tanka kaza, a bani menene kaza, a bani wane ne kaza. Aka ce inda waɗannan za a bayar, ai ba irin kaza tura ba. Kai abun da za a yi maka kawai, za a sa sojoji a dinga maka sarin sai an kai ka iyakar ƙasa. Daga nan sojoji su dawo su yi ma faretin ban kwana sai ka dawo. So da kai sarkin baki ne. In ce haka za a yi, ce haka za a yi. In ce to za shi kuwa. Ka duba arni. Ya kwata. Aka je aka kai shi kan iyakan ƙasa, aka yi ban kwana da ya shiga ƙasar. Yana nan, yana nan, yana nan. Jihar, na faɗi magana nan kuma san jihar wanda da wanda ya wuri. Ya je ya zauna ya buɗe can ba, yana tun ina lauya ya koma kaza, ya koma kaza, ya koma kaza, ya shiga siyasa aka kada shi ya koma menene, wancan ya shiga matsala ya je karɓo masa haƙƙinsa, wancan sun shiga kaza ya je yi musu menene, yana ta tsaye kai a ƙarshe dai ya shiga zaɓe ma ya kama sai aka zaɓe shi. Ya ce kaga yanzu a kyauta zai kawo, da ya ɗauko makullin ya kawo shugaban Amerika. Ya ce to ga ƙasa yanzu ni ne sarkinta. Ƙwandala ba a bashi ba. Ta yi wannan kyanta ce musulmi ya haka.
A'a, inda aka ce maka shugabanci, abin da wata zai kawai a ɗauko kuɗi a baka. Saboda haka nan ka kashe, ka yi kaza, ka yi kaza, a baka ka raba wa yaranka, ka raba mai yadda za ka samu daɗin su dinga gaida kai suna ma fadanci. Shi ne shugabanci. Ka saya wa wannan kaza, ka saya wannan kaza, in ka to in ka ce in ce sannu sannu, yau gari akwai sanyi. Idan ma Allah sa kana da ƙarfin jini, ai idan ka mutuwa suke yi. Kai Allah ya saka mai tsawon rai. Duk kuma saboda ka ba su ne wani abu. To yaushe za mu gane wannan? Yaushe za mu gane wannan? In dai kana ka kalli shugabanci a musulunci. To ga dai wannan an ba shi abin da ake na ce baya yi. Wanda wani yaro ya zai ina min nasiha. Ni shi da kansa ya zo ya same ni. Allah ya sauƙaƙe wasiƙa malam. Na san shi a yayin da na san shi, inda za a ce in nuna waliyin Allah a cikin yaranka, waye kake ganin ya fi ka, ya fi su duka, zai zama waliyin Allah? Na ce masa gaskiya na ganin wane nan zai zama waliyin Allah. Yadda yake. Har ina jingina masa abubuwa. Yaro ne amma naka kira shi zan mu zauna da shi mu tattauna kan abubuwa. Wannan sai gashi ya dawo daga makaranta ya kama alƙalanci. Tun daga can suka naɗa shi alƙali. Ya rasa da ya zai zo wuri na, ya zo wuri na ya fara ce min, Allah ya gawata malak, a yanzu da Abu Hanifa zai dawo zai karɓi alƙalanci. Na ce to me kuma na Abu Hanifa? Saboda ba Abu Hanifa farko aka ba alƙalanci ki karɓa ba. Aka doddoke shi ki karɓa, aka kulle shi ki karɓa, ya ce to da zai dawo yanzu da ya karɓa. Ce in saboda ka karɓa ko? Amma ban ce masa komai ba, na ce ikon Allah, ka san ai zamani ne. Allah ya gafarta malam, nan na bashi. Tun da ya zo min da wannan dalilan, ai yana da dalilai da ya zo da su. Bai riƙe kayan shi ba buƙata. Wa qabala ko wa qabila wadha'ifu walidihi, amma ya karɓi aikace aikace mahaifinsa. Fidda darisi na koyarwa. Ya karɓi koyarwa. Yau sai kaga dan malami kila an ba shi aikace aikacen babansa, ya tsallake ya samu aikin gwamnati. Maimakon a ce maka kai ɗan malam ne kana aikin gwamnati, malam ya mutu, ka ce to yanzu gidanmu ni ne babba kuma ni ne zan gaji gidan, a yi min afuwa daga aiki. Zan koma yanzu in ci gaba da koyar da ahadarin da babana ke koyarwa da ashimawai da babana ke koyarwa. Ya sai dan sarauta gargajiya ne ko? Wannan kan zai iya barowa. Amma ya zo ya gaji koyarwa. A ce daɗi lafiya. Wala ko 21 sana. Duk wani wanda ke karatu ilimin da babansa ke koyarwa yana koyar da shi na da shekara 20. Duk ilimin da babansa ke koyarwa yana koyar da shi. Wa kana waliduhu, shi walidinsa min kibarin Hanabila wa a'immatihim, yana daga cikin manya-manyan Hanabila. Wa darasa wa huwa ba'dahu ko wa a'immatihim wa darasa huwa ba'dahu, nan ici gaba da koyarwa bayansa. Fashtahara amruhu, lamarinsa ya haɓaka, wa ba'uda saituhu, sunansa ya nesa fil alami. Wa ma atalahu 30 sana, bai kai shekara 30 ba, hatta kana min a'zami ulama'i asrihi, daga cikin manyan-manyan malaman zamaninsa. Bal a'zamu alimin, mafi girman malami fi asrihi. La takadu nafsuhu tashba'u min al-ilm, ransa ba ta fai koshi daga ilimi ba. Wala tarwi min al-mutala'a, duk da ya katun ainihin bai gajiya da karantawa. Kullum yana labarari, kullum yana wurin karatu. Ba a ce yanzu an gama karatu yanzu sai kwalliya, yanzu sai ɗinki, tunda an riga an haddace karatun duka, an yi kuma ka dai haddace abin da ka haddace. Wala tamallu min al-ishtigali wala takillu min al-bahth, baya gajiya da bincike bincike. Wa qalla an yadkhula fi babin min abwab al-ulum, Yana wuya ishi babi daga babukan ilimi illa wa futiha lahu min dhalika albabi abwabu. Sai Allah ya daɗa masa fahimta da fasaha daga wannan babi. Wasu da raka ashiya ya gano abubuwa fi dhalika ilm ala hadaqi ahlihi a wurin ƙwararrun ɓangarensa. Wa kana yahduru majalisa wal mahafila, yana halartar majalisun ilimi da tare-tare fi sigarhi da ƙaraminsa. Fa yatakallam, yi magana, wa yunadiru, ayi muƙabala da shi, wa yufhimul kibara, ya suruntar da manya. Wa ya'ti bima yuharu minhu, yakan zo da abun da akan rikice a ayanul baladi, shugabannin ƙasa, shugabannin mulki, gwamnati su ruɗe. Wa shar'a fil jam'i, nan ya fara tattarawa wata alifi walahu nahwa 17 sana, ina ɗan shekara 17 ɗin kenan, kamar irin da mai risala. قال الحافظ الزملكاني: كان إذا سئل عن فن، idan an tambaye shi wani ɓangare min alfununi na fannonin ilimi, zannar ra'i, mai kallo sai ya ɗauka, wasami da mai ji, annahu la ya arifu gaira zalikal fan, bai san wani abu ba wannan babe ba. Wa hakama anna ahadan la ya arifu mithluhu, sai a ce wani bai kai irinsa ba. Wa kana al-fuqaha'u, malaman fiqhu, min sa'ir at-tawa'ifi, da sauran mazhabobi, idza jalasu ma'ahu istafadu, za su fa'idanta fi mazahibihim, Hanabilawa, Malikawa, Shafi'awa, Hanafiyawa, bai hana musu su fahim da ga inda suka bullo suka zauna tare da shi suka fa'idanta minhu ma lam yakunu arafuhu, abin da ba su san shi ba qabla dhalika. Wala ya'rifu annahu nadirun ahadan fanqata ma'ahu, wala yu'rafu annahu nadhara ahadan, ba a taɓa samun cewar yayi muƙabala da wani ba, fanqata ma'ahu, ya yanke tare da shi. Wala takallama fi ilmi, bai taɓa magana a ilimi ba, min al-ulumi, sawa'un kana min ulumi shar'i, ilimin shari'a ne, aw gairiha, illa faqa fihi, sai yayi zara a cikinsa ahlahu wal mansubu ilayhi. Wa kana lahu al-yadu tula, yana da dogon hannu, ma'ana yana da ilimi, yana da fahimta fi husn tasnif, wajen rubutu, wa jawdatil ibara, da iya shirya magana, wa tartib wa taqasimi wa tabayyin, da yin bayani. Wa qalu fihi wa akhadha fi tafsir al-kitab al-aziz. Wa qalu fi, sun yi magana a kansa, wa akhadha fi tafsir kitabi al-aziz, ya shiga cikin tafsirin Qur'ani ayyam al-jam'i ala kursiyin man hafizahu, fakana yuridu ma yaquluhu min ghairi tawaqqufin. Ko kuma na ya kamata wa abu nan tunda ya shiga wani abu wanda ilaihi imamatu, magana ta dan tsawo na ya kamata mu tsaya, domin magana tana da tsawo sai mun shige ta mun rage ta da yawa. Allah ba shi gobe mu sanya za mu yi da ita, mu bashi a nan. Wa qalu fihi. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.